Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bada misali, yake bada misalin majalisi na ƙwarai da lalan majalisi. Misali wanda muke ke ce mafada, wanda za a zo a yi ta hira ana wane ne. Yace shi waje na kirki, yace yadda ka san misalin shi kamar kai abuta ne da mai sai da turare, wanda yake sai da turare. Yace mai sai da turare in ma ya baka turare kyauta, ka zo wajen shi ka mai ziyara, ya ɗauki turare ya baka kyauta ka sa ga jikinka, in ka shigo jama'a ana jin kamshi, ko kuma ka sayi turaren daga gare shi. Wani nau kake sai da abu kaza? Yana sai da shi jikka 5. To sai da min ka doka tun daga shago ma ka fashe ka fara sawa, ka shigo mutane a ji kana kamshi, a wasu na tambaya wani irin turare ne. Abu na uku, ko kuma a shi bai baka ba, baka sayi ba daga gare shi, zaman da kai cikin shagon shi da ya zamana cewa turare kala kala yana ciki, to sai ka ji in ka fito daga wajen shi ka zo cikin wata jama'a, sai a ita tambaya, kai wani wani irin turare ne kasa? Sai kana cewa a'a, wallahi ban sa turare ba, kawai wajen wani ne nije, saboda wajen shi yana sai da turare ne, wani mai turare wajen shi nake. To kaga wanga shine alama, ko in ce wanga shine misali na mutumin kirki. Shi mutumin kirki in kana tare da shi, wato zaka karu da abubuwa da yawa, zai maka nasiha, zaka fahimta abubuwa da yawa na rayuwa, zaka gane kuma matsalolinka wanda ta hanyar shi kuma zaka gyara. Wanga shine amfanin mutane na kirki. Shi kuma lalan mutum, sai Annabi yake ba da misali, yace kanafikhil kir, kamar misali yanzu, misali mu ɗauka kama mai harakan abun ga kira, kamar makeri misali. Yace shi kaga kuma ba wai ana kaskantar da wannan aiki bane, misali ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake badawa. Yace shi wanda ya shayi kamar mai aiki na kira, yace na farko in ka zo wajen shi ka ce ka mai ziyara, yanzu ka shiga nan katako wayanda suke buga karhe kenan, sai yayi sha ana bugawa ana bugawa. Sau da yawa in ka diba, in ka ga mutane kusa gare su, to abokan aikin su ne masu wannan aiki sau da dama. Amma wanda ba aikin shi bane, na farko in ya zo ya zauna, na farko abin da zai iya samun shi, ko cikin karhin da ake buga ko wutan nan da ake furawa kenan, kaga ta tumanyo ta faɗo ma mutum ga riga ta ƙone shi. Wannan sau da yawa irin haka ta faru, ta ƙone ma riga, ƴar rigar da kake ji da ita kila. Sannan ko kuma a'a, wannan mutum ya zamanto kai bai ƙone ka ba, amma zaman da kai ka ɗauki dogon lokaci, zai kai in ka yi sallama da shi, to wane na zo dai ne in ziyarce ka, to sai an jima, ka bar shi ka tahi. Da ka shigo cikin jama'a sai su ce kana ce suna ce, sai ka ji suna ce maka, wane wallahi kana wani ƙari, ina ka ɗauko wanga abu? To kaga wanga shine alama mutumin kirki da kuma alama lalan mutum. Shi lalan mutum, wallahi azim, babu abun da zaka karuwa da shi sai kaskanci. Duk lokacin da ka hada alaka da mutunan banza, babu inda zai kai ka sai cikin kaskanci, da mutuncin ka sai ya zuban ma da mutunci. Dan haka inna hadainahu sabil imma shakira wa imma kafura. Kai adam kana da hankalinka, kai da kanka. Sau da yawa son raye muna yawa, wayanda suke samu hanya sai mu ga kamar su suna muna katsalandan cikin rayuwarmu. Ba su ce mu ba su wani abu ba, ba su ce mu biya su ba. Laihi kai kai abu wanda babu kyau, wani ya ce ma wani gyara abunka, a'a, kai yanzu wajen ka wanga shine mutunan banza. Amma shi wancan da ke tura ka imu wani kaza, bar yadda da abu kaza, wani mutunan banza ne kaza, to kai wajen ka shine na kirki, saboda in kayi laihin baya nuna maka. To al-akhillau yawma idin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Kenan sau da wannan abutan lokaci zai zo kai da kanka, wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani takhadtu ma'ar rasuli sabila. Ka gani Ubay bin Khalaf da shi da Uqbah bin Abi Mu'ayth, ka duba abokai ne, amma kaga da ya zamanto abokan ba ta kirki bace. Ubay har ya musulunta, wancan Uqba ya je lalata mishi tsari saboda yana son Uqba. Kaga ƙarshe ne shi ya yi abinci, gashi kahiri ne, ya zo wajen Annabi ya ce ma Annabi, na yi walima, amma Annabi in kowa ya zo duk duniya, in har baka zo ba to na yi hasara, amma in kowa bai zo ba, in dai har ka zo Annabi, to wallahi alhamdulillah na yi najahi. Ka duba, ba musulmi bane. Annabi ya karɓi da'awa, kuma Annabi ya zo, Annabi ya ce mai uku ba ma ana bi akili ta'amaka hatta tashhada anni rasulullah. Ya ce ni bani ci abincinka sai ka shaida cewa ni manzon Allah ne, kai imani da Allah kuma ni manzon Allah ne. Uku ba ya yadda, ya ce ya yadda, yan musulunta. Annabi ya ci abinci, ya mai addu'a. Yanzu bayan Ubay bin Khalaf ya dawo da balaguran shi, ya zo yake ce mai, ake ce mai, ai abokin ka ya musulunta, abokan juna ne.
Ya ce mi an ka ci musulunta? Ya zo ya samu, ya ce mashi ya uku ba, ya ce na'am. Ya ce ta'ami wa ta'amaka haram, sharabi wa sharabaka haram, hatta tadhhaba ila rasulillah fatabsuka fi wajhi. Ya ce abinci tsakanina da kai mu ci tare cikin kwano guda daga yau haramun ne. Tahiya da muke yi da sha da muke yi cikin kofi guda daga yau haramun ne, ni da kai ba ni ba kai, sai ka je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ka warware musuluncin nan da ka yi, sa'annan kuma ka wulaƙanta Annabi. Uku bayan tashi ya zo ya samu Annabi cikin majalisi, ya yi abin da Ubayi ya tura shi. To shine Allah ya saukar da wannan aya, wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma rasuli sabila. Lokaci na zuwa shi uku bakin Allah ya ce zai cizo hannun shi, kenan alama ce ta hasratu wan nadama, kamar nadama ce yayi, inda ya sani da bai riki Ubayyi ba matsayin aboki, saboda ya jefa shi cikin musiba. To sai dai matsalan lokacin da muke ganewa wani ya jefa mu matsala, wani lokaci haraka ta ɓaci kenan. Allah ya kiyaye.